Sunana Nasiru Muhammad Sale Gashuwa. To, a fahimta ta ko kuma a hangena na ƙaramin ɗan siyasa, nake ganin akwai shige da fice. Tunda yanzu a kaka ake, za a ɓata wasu, wasu kuma su ji daɗi. To dole wannan abin da zai kasance kenan. Wasu za su canza sheƙa daga wannan jam'iyyar zuwa wannan jam'iyyar. Wa'annan abubuwan shine wanda nake gani, nake kuma tsammanin ƙwarai da gaske zai faru. Ƙwarai da gaske. Ba a ba mu ba, an ba da dai dama kan cewa a kowane ɗan ƙasa kuma wanda yake ɗan jam'iyya ta APC yana da dama ya fito ya nema. To sai muka duba muka gani mu ma a matsayinmu na matasa za mu iya ba da gudunmawa. Muka gani shine muka nuna kan cewa muna da sha'awa, kuma sannan matasa da dama daga ɓangare na ƙasar nan suka ce mu fito a zo a dama da mu. To kuma bisa wasu abubuwa da suka faru marasa daɗi, aka zo aka ce gashi gashi ga yankin da ake so a samu ɗan takarar ya fito, sannan kuma ga wanda ake so. To mu kuma masu biyayya ne da jam'iyya, kuma a matsayinmu na matasa mu ba za mu bijire ba. Tunda mu masu ƙananan shekaru yanzu muka fara. Wa'anda suka yanke wannan hukuncin kuma iyayenmu ne, manyanmu ne, wasu kakanninmu ne ma. To kaga ba za mu ce mu ba mu yadda ba saboda muna da sauran lokaci. Amma dai abu ne marar daɗi ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske mun fito a gidan jaridu, gidan talabijin, gidajen radiyo, mun haska wa al'umma da kuma su shugabanni na ita wannan jam'iyya. Jam'iyyar nan a ɗan ƙaramin lokaci an ba wa gogaggu, ma'ana masu shekaru da wanda kuma 'yan siyasan ne sun yi nasu an gani. An ba wa wa'anda masu kuɗi ne riƙon jam'iyyar nan, an yi sun gani. An ba wa wa'anda yake a manufa masu gogewa da siyasa da kuɗi, duk an yi. Wanda ba a ba shi dama ba, ba a gwada an gani ba, matashi ne. To matashi ne muka gaya musu a gwada matashi. To kuma dai Allah bai nufa ba ko lokacin ne bai yi ba, ba a duba duk wannan bayanan da muka yi ba da wannan kiraye-kirayen da muka yi. Duka wannan Allah bai nufa ba, sun yi hangi wannan ba. To mu dai muna nan muna ci gaba da biyayya, muna nan a cikin ita wannan jam'iyya. Wannan shine bayani na. To, mun yi kiraye-kiraye ba ma da wata jam'iyyar ba, ita ga uwar jam'iyyar tamu mun gaya wa su iyayen jam'iyyar, to a ringa tafiya da matasa. Wani abu da za a yi tunda Allah ya bashi shi wannan dattijo, kuma ya faɗa ya ce insha Allahu zai tafi da kowa kuma zai kawo canji, zai kawo gyara. To ba mu sani ba, mun bashi a rubuce, mun aika ga wanda za su same shi su gaya masa a saka matasa a cikin kunshin abubuwa, a sa su a ga yadda za su kawo canji. To har yanzu dai inda muke samun labari babu wani matashi ko wata matashiya da muke ganin ana iya sako su a ciki. To mu sani ba da yake akwai sauran lokaci kuma yanzu ya fara, za mu ba da uzuri mu ga an kirayi matasa, an shigo da su a cikin tafiyar jam'iyyar nan sosai sosai, a ga irin gudunmawar da za su bayar, ba kuma a bar su a baya ba, a bar su ko kuma a ajiye su a gefe sai wani lokaci in ya zo a ce za a matasa su ƙara fitowa. Tun yanzu Ya kamata a kirawo matasa, a saka su a cikin tafiya na jam'iyya, a sa su a cikin tsari na jam'iyya. Wannan shine mu kiran da muke ga shi shugaban jam'iyya wanda yake gudanar da ita a lokacin yanzu. To, alhamdulillahi, Ahmad Lawan mu ya fito daga yankinmu, kuma mutum ne mai kishi. Kamar mu ba za mu iya faɗan abubuwan da ya ba, saboda mu mun gani garinmu ɗaya, kuma ƙasa ma baki ɗaya ta karɓe shi, ba ma a yankinmu ba, ba kuma ɗan siyasa ba ne na jiharsa. Duka ƙasa in ka duba inda ake ta mararin Ahmad Lawan. Mu dai a yanzu abin da zan gaya maka, muna bayan Ahmad Lawan 100%. Bisa mu muka san shi, mu sai dai mu fita mu gaya mutane nagartarsa da kirkinsa. A yanzu haka za ka ga wanda ba ɗan yankin ba ne ba ma suna ta faɗar kaza kaza, Ahmed Lawan ya yi kaza, Ahmed Lawan ya yi kaza. Kwarai da gaske, a dai zamani na yanzu Ahmed Lawan ƙwarai mai ƙoƙari ne, kuma abubuwa ne wanda na ce zai ɗau lokaci in ta gaya maka, ba zan fito in ce Ahmad Lawan ya yi kaza ba, amma mutum ne mai nagarta kuma wanda yake zai iya delivery, iya da capability da zai iya isarwa ƙwarai da gaske. Ka sani mutumin da yake a yanzu haka shugaban majalisa ne, kuma wanda shi ne wanda iya ɗaya daga cikin wanda ya fi kowanne daɗewa a cikin majalisa tun daga ƙasa har sama. To ƙwarai da gaske aka zaɓi Ahmad Lawan, muna gani insha Allahu zai ɗan fidda mara kunya. To, alhamdulillahi, duk wannan abubuwan da ka faɗa duk sun yi. To, a kullum muna so mu nuna wa mutane ne ko mu nuna cewa mu ba dole sai mun yi mulki dole ba. Shi wannan mulki lokaci ne, duk da an yi ta kiraye-kiraye, wasu su ce za su je su karɓa mana fom, wasu su ce za su siya mana da kuɗinsu, muka haƙurƙurtar da su, muka ce a wannan karan za mu yi haƙuri, duk wanda Allah ya ba za mu zo a yi aiki da mu, za mu goya masa baya. A dai wannan karan gaskiya ba mu da wani niyya, ba mu da wani ƙuduri na mutum mai takara. To gashi ai kai ne shaida, gashi yanzu ina yaba jam'iyyata, gashi yanzu ina yaba 'yan takarkarin jam'iyyata a cikin jam'iyya. Wannan wasu masoya ne daga wasu jam'iyyun suke ta kiraye-kiraye, suka zo cancanta mu su zo mu yi tafiya tare. Amma babu wani batun na mun canja jam'iyya, muna nan a jam'iyyar APC ƙwarai da gaske. To a kullum taro aka gayyace mu mu yi magana kan matasa da zaɓe, a kullum muna gaya musu matashi na fari ya zama mai haƙuri, baya da bayan haka kuma ya zama mai tunani da hangen nesa. Kar mu zama masu siyasar kuɗi, mu zama masu siyasa ta kishi, ba abin da za a ba mu ba. A kullum a duba nagarta ɗan takara, abin da muke ta gaya matasa kenan, a yi hoɓɓasa a taimake shi a samu a kai gaci. Amma siyasa ta kuɗi yanzu ya kamata a ce duka matashi ya gane ba ta da wani alfanu. A ci gaba dai, matashi ya ci gaba da haƙuri, mu ci gaba da haƙuri, ko ba a dama da mu, mu ci gaba da haƙuri, insha Allahu akwai lokaci.
Ruwan Dare TV, gama duniya.